Na 41, sharrin bokaye. Bokaye suna tafka tsiya wajen ba da asiri iri-iri, sawa'un asirin nan na haɗuwa ne ko asirin rabuwa ne. Wanda tun asali matar ba ta son ta, ba ta son sa, asiri ya mata ya aure ta. Wani tun farko baya son ta, asiri ta masa ya aure ta. Shi kuma asiri, wala yuflihu sahiru haythu ata. Masu asiri ba sa cin nasara ko ta ina suka zo. Inna ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu. Ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu. Abinda ka zo da shi na sihiri, Allah sai ya bata shi. Saboda haka sai ka ga aure ya samu matsala. Ko kuma masu ilimin ramlu da ilimin aufaƙo da masu burji su buga, kamar yadda wata mata ɗazu ta kira take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, kuma yanzu an je an yi masa burji, wato an buga taurarinsa da taurarinta, an ce lalle in yana tare da ita ba zai fita daga tsiya ba. Ita ta jawo masa tsiya, taurarinta ba na arziki ba ne, da zai sake ta to zai arziki. Ga kuma ‘ya'ya an zauna zaman lafiya shekara da shekaru, amma kuma gashi sharrin boka yana nema lalata auren, cewa tana da, ko kuma sharrin masu ilimin taurari da suke ganin ita mai taurarin tsiya ce, shi mai taurarin arziki ne. Arziki a hannun Allah yake, yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ha gani, Allah shi yake ba da arziki ga wanda ya ga dama, kuma shi yake takaita arziki ga wanda ya ga dama. Saboda haka kada a jingina maka ilimin taurari ko a canfa mace a ce mai kashin arziki ce ko mai kashin tsiya ce. Idan mutum ya yi aure ya tsiya ce, sai a ce ya auro mai kashin tsiya. Idan ya yi aure ya arziki, a ce ya auro mai kashin arziki. Shi arziki ba a jikin kashi yake ba, hannun Allah ta'ala yake. Zai iya tsiyata ka bayan arziki, kuma zai iya azurta ka bayan tsiya, kuma zai iya karbewa bayan ya baka, kuma zai iya baka bayan ya karɓe. So kada a jingina karbewa ko bayarwar zuwa ga wani sababin da Allah bai sa shi sababi ba, ko kuma a jingina bayarwar hanawa zuwa ga wani abin da ba shi ke bawa ba shi ke hanawa ba. Komai a hannun Allah ta'ala yake. Da haka a fita sha'anin bokaye kwata-kwata, kada mai gida ya kuskura ko mace a bata shawara cewa sai fa kin tashi tsaye. Akwai wani yana nan aikinsa kamar yankan wuka. To da haka sai ga mace ta sai da kayan ɗakinta, ta sai da sarƙarta, ta je ta kai wa mutumin, ya cinye mata kuɗi, kuma ya ce zai mallaka mata mijinta sai abin da ta ci. To wannan duka shirman banza ne. Addu'a kawai shine da kyawun hali. Ki riƙe aƙida mai kyau, ki imani da Allah, ki dinga tsayuwar dare, kina sadaka, kina karatun Qur'ani, kina azumin nafila, kina roƙon Allah, kina kyautata halinki. Allah sai ya ɗauki zuciyar mijin ya danƙa miki, domin zuciya a hannun Allah ta'ala ke yana.
Duk wanda zai yi bokanci yana so a kawo masa ko tsohuwar rigarka, ko warin takalminka, ko matsefin kanka. Kuna fahimta? Ko a kawo mishi wani abu da ka taɓa kawai. Saboda duk asar ɗin jikin mutum to nasa ne shi kaɗai, ba wani mai shi. Shi yasa in ya zo yi aikin zai iya ratsawa cikin password ɗinka da wannan abu, saboda kai kaɗai ne mai wannan abu. To aljani kuma, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri fil insani majrad dam, yana shiga cikin jikinka yanda jini ke shiga. Yanzu ai jini ke yawo jikinka baka magani, to haka aljanin ma zai iya shiga baka sani ba. To sai a yi amfani da wannan asar ɗin naka. Lokacin da za a yi tsafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka nemo? Matsefin kansa da kuma ɗan gashin kansa. Shikenan, wannan abun ya ishe su. Na fata an gane. To shi yasa sai su ɗauko wannan abun, sai su yi amfani da shi wajen gano password ɗinka, sai a aika maka da abun da ake so. To sai ka zama musakhkhar. Shi yasa in a lokaci ɗaya sai mai yin kiranye a cikin duba, sai ka ga ya nuna hoton mutum a gabanka, sai ga ya nuna maka shi, sai a ce ɗauko ka caka masa. Sai ka ɗauka ka caka, sai ka ji shi kuma yana ihu a can. Sai a yi ta nema, a je asibiti, a yi ta waye. Daga bayan an yi rukiya sai ka tura alluran. Daga nan da aka samu password ɗinsa aka tura abun, sai su je su same shi. Ina fata an gane ko? Malam Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa aljani, musamman shedan, da yake suna da ƙazanta, ƙazanta mai muni. Ita kuma ƙazanta idan ta yi yawa lallai tana cutarwa. Shi yasa galibi Allah yake koyar da mu neman tsari daga shedan, saboda tsananin ƙazantarsa ta sa abinda duk yayi nufi mummuna sai ya same ka. Me yasa Allah ce min sharri hasidin idza hasad? Don ya nuna da gaske hasad mai hasada idan yayin sharrin sa yana iya samun ka. Idan mutum mugu ne, muguntarsa ta yi yawa, kuma ciwon hasada ya sa har yana da ainul hasid.
Idan ya kalle ka kawai ya kura maka ido, wallahi sai ka ji zazzaɓi ya kama ka, sai a rasa me yasa ka kamu da zazzaɓi. Sauro bai cije ka ba. Shi yasa galibi zaka ga mutum sai kamu da ciwo, sai ya ce a ce malaria ce, sai ce ni ai sauro bai cije ni ba. Ya kamu da tafi da ce ai ni ban sha ruwa mai abu kaza ba. Ta ina ne? Saboda da yawa daga cikin cutuka suna samun mu ta hanyar ainul hasid. To ina so ne mu gane cewa idan mutum yana da cuta irin wannan, in yayi abu to zai iya cutar da kai. Shi yasa ga cutar bakin aljani, ga cutar bokan, ga cutar wanda yake so a maka abun, idan suka haɗu to ita cuta kuma in ta haɗu da mutum innocent tana iya cutar da shi. Kamar yadda wuka in aka caka a jikinka, ba ruwan wukar, ai ita kawai za ta huda ka, ba wukar ce da laifi ba, wanda ya turo ta ne. To shi yasa ciwo sai ya samu mutum, ko kaga mutum ya mutu. Wallahi yana daga cikin sharri na bokanci, mutane da yawa muna asararsu suna mutuwa, amma wallahi ba mu san abin da ya sa suka mutu ba. Yana ɗaya daga cikinsu shine sharri na bokaye. Mutum yana harkarsa ta kasuwa ko yana harkarsa ta siyasa, sai ga wani ciwo ya same shi ne kamar waye, sai ka ji an ce har ya mutu. Ciwon da idan aka je likitoci za su bincika, za su ce a ganin su bai kai yayi kisa ba, amma da yanzu an tabbatar ya mutu. To ainul hasid yana iya jawo wannan, sannan aikin as-saharatu wal kahana yana iya jawo wannan. Haka wannan ya nuna mana munin wato tasirin sihiri da bokanci a kanmu a cikin al'ummarmu. Don haka wallahi muna rayuwa ne a cikin haɗari, kuma ba wani ɗaya daga cikinmu a nan ko a waje da zai ce shi bai da maƙiya. Duk abin da ka rena naka, to wani shi kuma a wurinsa wannan abin yake damunsa. Haka idan yana da cutar ainul hasid zai iya cutar da kai. Idan bai da shi zai iya zuwa wurin mai hasad, mai sihiri ya ce a maka, zai iya zuwa wurin boka ya ce a maka. To wannan kuma ya fi illa a halin da muke ciki na yanzu, halin siyasa. A cikin zamanin nan wallahi ba abin da ba a yi. Ta yadda muke yawan gano munin abubuwan da ake yi, wani abun ba za ka iya faɗa ba. Shine wani zai zo, shiriya ce ta zo masa, sai kira ka, sai ce malam wallahi na ji wa'azi ne ya mun amfani. Yanzu irin wannan karatu da yanzu muke yi, idan Allah ya nufi shiriyar wani, ko ɗan siyasa, ko wata saboda kishiyarta, ko wani saboda wani rival ɗinsa, sai ya iya kira sai ce na ji wa'azin nan, amma da ban ɗauka munin abun a addini ya kai haka ba, amma malam bari ka ji abun da na yi. To a irin haka ne muke jin labarai wallahi masu ban mamaki. Asali wannan lacca ba lacca ce ta ba da labarai ba, kawai lacca ce ta mu faɗi nusus, mu faɗi hukunce hukunce da tasiri. Na yi niyyar bayanai na miyagun abubuwan da bil adama suka yi, wanda ni na ji ko wanda ni na gani ko wanda na karanta ko wanda ta hanyar experience na fahimce shi, wanda zan yi shi a wata lacca ce ta musamman, wanda in Allah da za mu yi tare da Malam Ahmad Tijjani Guruntum, mai suna Muguntar Ɗan Adam. Muna shirin lokaci da ya zama munasib da za mu yi wannan, shine zan karanto labarai da yawa na abin da na ji wanda wallahi ba zan yi tsammani ɗan adam zai iya yi wa ɗan uwansa ɗan adam ba, duk gaban da yake da shi. Amma ba lokaci na labarai a yanzu, Allah ya shiryar da mu. Don haka a yanzu a cikin halin da ake ciki na siyasa, akwai wani wannan kujerar da yake buƙata ya hau ya yi shekara 4, ko in ya yi tazarce ya yi 8, ko kuma ma ya yi rabin shekara 4, saboda wani ne yake kai, a samu wani ya jirgo shi ya je ya karasa kaɗai ya shekara 2 ko 1 da ya rage ya kasa haƙuri. Ta hanyar shari'a bata masa ba, ta hanyar addu'a bata masa ba, sai ce sai ya je wajen boka don ya karasa iya abin da ya rage a can. Wallahi akan wannan zai iya sa a kashe wani, a kashe wani da shi yake kan kujerar, ko a kashe wani da ake buƙatar jininsa. Saboda su matsafa ku sani akwai irin jinin da suke buƙata, wanda in ba shi yasa in ya zo sai ya ce a kashe jariri iri kaza, ko a kashe wane.
Ai wanan da aka kashe ba dole shi ne wai ake so a kashe ba, a'a, shi kawai za a yi amfani da jininsa ne, ko kuma aljani wane ya ce shi ba zai yi aikin ba sai an kashe wane. Shi yasa za ku ga ake yawan satar yara, ake yawan satar mutane. Ai wannan labari na satar mutane kar ku ɗauka wasa ne. Kuma labarin da kuke ji cewa ana kwakwale ido ko ana yankan al'aura ko ana yin tsafi da jikin mutane, wallahi wannan gaskiya ce, kar ku ɗauka da wasa ne. Gidajen da ake yin irin wannan kuma suna cikin garuruwanmu da unguwanninmu, amma kafin ko ka je gidan ba za ka gane ba, saboda shi kansa za a kawo aljanun da za su yi gadi sai su rufe gidan, sai zama ko ka shigo sai ka samu waɗansu mutane ne suke rayuwarsu a cikin gidan, ko kuma ka samu gidan empty ne, ko ka je ka samu ashe ma banki ne a wurin. Amma sun kawo wani gida a ɓoye sun zo sun sa, sai dai ka ga an saci mutum, mutum ana cikin tafiya da shi sai ga shiru, sai ga tafiyar da aka yi da shi bata kai a ce an tafi wani gari ba, sai ga an shiga da shi wani gida. Wanda za a shiga da shi cikin gidan wallahi zai iya yana jin karatun da muke yi yanzu, ko yana jin kiran sallah a masallaci kaza, amma ba zai iya fita ba. Ku kuma za ku iya zuwa ku shiga gidan amma ba za ku gan shi yana wurin ba, saboda mala'iku ai aljanu sun zo sun ɓoye shi. Kuma lokacin da ake harkar ko an tara jarirai suna ta ihu, amma ba wanda zai je in aka je gidan, kuma suna nan a cikin garuruwan mu wallahi. Malam, tsafi ya fi wa wuce duk yadda kake tsammani wallahi waɗannan mutanen. Kuma da yawa da za ku ji wai an kai mutum sai ka ji ya tsira ya gudu. Wani idan aka kai shi to ba irinsa ake nema ba, wanda aka ce su kamo sun kamo ba irin wanda ake so ba ne, saboda shi tsafi akwai irin waɗanda su ake so. Hakan aka zo aka yi masa aski, aka dubi kansa, aka ga matattarar gashinsa, aka ga ba irin wanda ake so ba ne, sai a ce a sallame shi, aljani ba ya son irin wannan. Shi yasa sai ga mutum ya ce har kawai sai ga an buɗe mishi ya fita yayi sa'a, ba sa'a kai ba, ba a son ka ne.
Wani boka ya taɓa tuba ya musulunta, sai ake tambayarsa cikin ayyukan da kai na tsafi wani aiki yafi baka wahala a rayuwarka wanda ake sa kuku tura wa mutane aljanu? Sai ce aiki ɗaya ne. Aka ce wanne ne? Yace shine tura aljani ga wanda yake karatun Qur'ani. Aljani baya iya zuwa, sai kaga aljanin a doko shi, a sa iyayen gidansa su hora shi, amma wallahi in ya zo ƙofar gidanka ba zai iya shiga ba. Yace sau da dama na sha yin tsafi na in tura wa mutum aljani, zan ga mutumin gashi ni ina ganin sa, gashi yanzu muka rabu da shi muka yi sallama muka gaisa, amma idan na tambayi aljanin ya baka kai sako waje kaza ba, sai ce ai mutum wanda da kake faɗa ma babu shi a duniya, ban ma gan shi ba ni kwata kwata babu shi. Da aka bincika sai aka gano faɗin Allah ne, wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ya ce in dai kana karatun alqur'ani duk wanda bai yi imani da lahira ba sai mun sa shamaki tsakaninka da shi, bai isa ba. To amma da yawan mutane sai aljanu sun kai su ƙasa, sai matsafa sun kayar da su, sannan sai a zo ana ƙoƙarin a tashe su. Bayan tun suna tashi da kansu ba su tsaya da kafafuwansu ba. Sai ka samu da yawa daga cikin musulmi wallahi sai wata guda karatu sai dai a haɗa a sallah, bai da wani wuridin alƙur'ani, la a gidansa wala a kasuwarsa, babu shi a cikin ajandarsa. A awa 24 da yake da su baya karatun Qur'ani. Kuma ka sani da wannan ne makiya suke taka ka, da sun kai ka ƙasa kuma dole a dawo a ce to a zo a karanta masa. To ku abin da kai zaka karanta tasirinsa yafi na wanda za a karanta masa. Da ka kar ka yadda a kai ka ƙasa, kai riko da Allah, kai riko da karatun Alƙur'ani.
In kana kashewa don Allah ka kashe mu, kaga in za ka iya kashe mu ba Allah madaukin sarki ya ce zai ɗau rayuwar mu ba. Wannan muna jaddadawa, muna maimaitawa, ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Boka kafiri ne, malamin tsubu kafiri ne, mai zina da matan mutane da sunan cire gashin munkiri fasiki ne. Wannan ba mu dainawa. In kuma kana da hujja, Qur'ani da hadisi, ga fili ga mai doki, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Kuma ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Duk masu san gaskiya a Najeriya, na gaya muku sun san Ahlus sunna ne ke kan gaskiya. Yanzu dan boko ba sai ka tambaye shi ba. Tsakaninku da Allah, Suwa ke ɗaurewa 'yan siyasa gindi suna sata kuɗin jama'a? A ce ga wani lakani an bashi zai farin jini zai ci zaɓe. Malaman suna ko na bidiya? Suwa ke ba mai gida laya in ya kafe a cikin ƙaho ɓarawo ba zai shigo ba, kuma ya ba ɓarawo laya jingina bango ya ce za ka shiga? Ya da ki jaki ya da ki taiki, ka ji matsiyaci. Suwa ke rubuta Ƙur'ani da jinin haila? Malaman suna ko na bidiya? Suwa ke rubuta Ƙur'ani da maniyi? Suwa ke sawa a tono likafani daga kabari a kawo za su haɗa laƙani? Da Allah suwa ke sa a ƙwaƙwalo idon yaro za a haɗa laƙani? Suwa ke cewa a yanko kunnen jariri? Suwa ke cewa a yanko nonon mace? Suwa ke cewa a kawo fatan farjin mace za a haɗa laya? Suwa ke ba da laƙani su ce abin ne a makabarta? Suwa ke ba mutane laƙani su ce a je abin ne ƙarƙashin tsamiya, ƙarshe mutanen su haukace? Suwa ke ba karuwa laƙani? Suwa ke cewa ilwaɗi a masallaci? Malaman sunna ko da bidiya? To yanzu duk ana wannan ta'asar saboda kawai muna jin tsoron za ka kawo mana hari sai mun shiru mu ce ba za mu yi magana ba. Ba ku san albarkar da Allah ke saukarwa saboda ana karanta Qur'ani ba ne? Ya ku bayin Allah, ku faɗa mana mu ahlus sunna wani littafi muka ce muna da shi bayan Qur'ani, bayan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da littattafan da maluma magabata suka rubuta daidai da sunna. Me muka kirkiro, me muka kawo? Me muka kirkiro, me muka kawo? Me muke yi, da wa muke faɗa? Ba Qur'ani muke karantawa ba? Masu zagin Sayyidina Abubakar da Umar akwai su ko babu? Kun kai musu hari? Masu zagin Aisha kun kai musu hari? Masu cewa suna da abin da ya fi Qur'ani kun kai musu hari? Sai suwa ake kawo hari? Sai malaman sunna. Wa muka taba tun da muka shigo gari? Akrama kalla, in dai kai malamin arziki ne, dan me ba za ka zo a muƙabala da kai ba? Dan me? Why? Why, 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 why? In dai kai malami ne, dan me ba za ka kawo hujja ba? Saboda me?